Maganin sanyin mara. Kin ga ruwan albarka wanda zai wanke ilahirin mara ki tas, ki je ki wasai da sabon kuzari. Ba ga mata kaɗai ba, wannan magani har ga maza yana amfani. Ku neme mu akan lambar waya 09167817243 ko kuma 08100083349. Ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. Sirrin tsirai na sarauniyar mata ya zo muku ne daga taskar abokiyar hira. Da sarauniyar mata mai sirrin tsirai, ke ma sarauniya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 49. Ta lamshe ido a hankali tana jin kamar matsalolinta sun ƙare. Ta buɗe tana kallonsa. ‘Yarka, ba na son wani ya kuma alaƙanta ta da sunana, ciki har da kai. Malam Jibo ya dariya yana kallonta, kafin ya ce har kin gama kukan a miki da ‘yar taki ne? Ita dai bata ce komai ba, kuma bata fasa kallonsa ba. Sai ya taɓe baki. Dama baki da wata alaƙa da ita. Haifa min ita kawai kika yi. Da haka ki sa a ranki cewa baki da haɗin komai da ita. Sai a lokacin ta saki murmushi, tana jin cewa duk wata matsala ta ta kau. Ta kalle shi fuskarta da murmushi, ta ce na gama idda, don haka ka zo a gama komai a cikin kwanakin nan. Ya jinjina kansa shi ma yana murmushin. Kafin ta isa gida, sai da ta tsaya ta yi shopping na kayan bukatu ƙananan abin da ya shafi na man shafawa, wanda tun da nata ya ƙare bata kuma samun kuɗin da za ta saya ba, da sauran kayan bukatunta. Har kayan ti sai da ta haɗa. Dan daga ranar ta ɗauki ɗamarar gyaran kanta, musamman ganin yadda Nabila gaba ɗayanta ta sauya. A iya saninta a da, inda ta sa ƙafafunta, Nabila bata isa ta sa ba. Amma gyara da hutu ya sa ta rikide ta koma kamar ba ita ba. Da haka ita ma za ta zage. Za ta yi gyaran da ko cewa aka yi Nabila ta kalle ta, ba za ta yi ba. Da farko dole ta samu tsadaddun sikinkiya ta siya kafin komai. Kwana 5 tsakani, wasu mutane su uku suka zo wurin Abba neman auren Nafi. Abba ya sa aka kira ta ya tambaye ta ko ta san da magana, ta amsa masa da e. Su kuma suka gabatar da sadakin su ₦100,000. Sannan suka nemi izinin suna so a sa musu rana, sati 2 kacal. Nan ma ya tambayi amincewarta, ita kuma ta ce ta amince. Abba ya nemi da su bashi kwana 2 zai sa a bincike, ko me ake ciki zai neme su. Kwana 2 kuwa ya kira su ɗin, aka sanya rana kwana 10 cif kamar yadda suka buƙata. A wannan lokacin Nafi ta zage sosai akan gyaran jikinta ciki da waje. Da inda ta ji labarin wani ƙayataccen maganin mata da kuma supplement mai tsada, sai ta siya. Kusan a nan duk 'yan kuɗaɗen nata suka tafi. A cewa ta wai tana gyaran koma gidan Fahad. Sauƙinta ma Abba ya damƙa mata sadakinta, tunda tana da komai na kayan ɗaki ba ta buƙatar siyan komai. Ita kuma ta sa hannu ta amshe kayanta ba tare da ta yi wa Abba nata koda ta yin koda 1,000 ne a ciki ba, haka ma Umma. Karima. Kullum Umma Sulaim za ta shiga inda take ta gaida ta, haka ma Habibu. Amma bayan gaisuwar babu wata magana da ke shiga a tsakaninsu. Habibu kan dama a tsaitsaye yake gaida ta, ya juya ya fice abinsa. Umma ce koda ta gaida ta, za ta ɗan zauna kanta a ƙasa ta yi ta wasa da ‘yan yatsunta. Doye da Karima za ta ja ta da magana, iya amsa ta daga e sai a'a. Wani lokacin ma da kai take ba ta amsa. Sosai wannan abu yake dukan zuciyar Karima, don san ba haka ta yi tsammani daga gare su ba. Musamman ma Ummu Sulaim. Ta san Ummu Sulaim yarinya ce mai mugun kulafuci. Doye da take yakice ta daga jikinta, ba ta taɓa fushi ko zuciya. Kullum ana niƙe take da ita. In kuwa ba ta manne da ita, to tana tare da babanta ne. Habibu kuwa ta yi tsammana a yanzu sai ya fi kowa jawo ta a jikinsa, ganin ta zama irin wacce kullum yake fatan ta zama. Sai dai abu ɗaya ta fahimta, har yanzu Habibun kamar bai yarda da ita ba, kamar bai yarda da tubanta ba, kamar gani yake wani mugun abin take shiryawa a irin kallon da ta lura yana mata. Sosai ta zama wata shiru, ba ta magana da kowa, sai dai ta zauna ta zabga tagumi.
Sai an jima ta yi ajiyar zuciya ta sake yin wani tagumin. Ko falo bata fiye fitowa ba, duk yadda mama take yi da ita akan ta fito ta dinga shan iska. Sai dai ta yi murmushi kawai ta ce za ta fito. Tana zaune ta yi tagumi, idanunta suna kallon wuri ɗaya kamar koyaushe. Aka turo ƙofar ɗakin aka shigo a lokaci ɗaya. Ta ɗaga kanta a hankali tana kallon wanda ya shigo ɗin. Bai gaishe ta daga ƙofar ɗakin ba da ya saba tsayawa ya gaishe ta. Sai ta ga ya shigo, sannan ya zauna a gabanta, sai kuma ya ƙasa da kansa. Ta yi kamar za ta kamo hannunsa, sai kuma ta janye. Idanunta kamar za su faɗo take kallonsa, ta gagara ko da ƙyaftawa. Yanzu da take kallonsa a kusa da ita sosai, sai ta ga ya fi ganin da take masa daga nesa girma. Alamun girma duk ya bayyana a tattare da shi. Sai ta ga ƙirjinsa ya cika idanta. Ta buɗe baki kamar mai tsoron magana, ta ce, "Habibu." Maimakon ya amsa, sai ta ga ya ɗago kansa ya kalle ta, sannan ya kuma sauke kansa ƙasa. Sai kuma ya ce, "Ina kwana?" Bakinta har rawa ke wurin amsawa, sai kuma duka suka yi shiru. A lokacin Ummu Sulaim ta buɗe ɗakin ta shigo, ta tsaya tana kallon Habibu, sai kuma ta ƙarasa gefensa ta zauna, ta ce, "Ina kwana yaya?" Ya kamo hannunta ɗaya ya riƙe cikin nasa, sannan ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta gyaɗa kanta a hankali. "Lafiya ƙalau yaya." Sai kuma ta kalli Karima kaɗan, ta ce, "Ina kwana anti?" Karima ta yi ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika mata idanu. "Lafiya ƙalau Ummu Sulaim. Ya makaranta?" Sai da ta yi ƙasa da kanta sannan ta amsa da lafiya lau. Dukansu kuma sai suka yi shiru. Karima ta tattaro dukkanin dauriyarta ta motsa bakinta a hankali. Ta ce, "Ku yi haƙuri ku yafe min Habibu. Ina jin zafi akan yadda kuke mu'amalanta ta. Yadda kuke janye jikinku da ni ina jin zafi sosai. Sai dai bani da yadda zan yi." Sai ta yi shiru tana mai da numfashi kamar wacce ta yi tseren gudu. Sannan ta ci gaba. "Dama ina son magana da ku akan ina son zan koma gurin yayana da zama idan babu damuwa." Ta ƙarasa magana tana shaƙewa. A lokaci ɗaya suka ɗago suka kalle ta. Ta lura da yadda jijiyoyin kan Habibu suka taso, haka na nufin ransa a ɓace yake. Amma sai ta ga yayi murmushi. Murmushin da ita tafi kowa sanin ma'anarsa idan yayi. Sai ta ga ya saki hannun Ummu guda ɗayan da ya riƙe, sannan a lokaci ɗaya ya miƙe. Sai da ya taku biyu zuwa uku, sannan ya tsaya bai waigo ba. Ya ce, "Ban sani ba ko Ummu Sulaim, amma ni na yafe miki. Na yafe komai da komai, amma ban da abu ɗaya." Sai a lokacin ya juyo ya kalli Karima. Zuwa lokacin idanunsa gaba ɗaya sun sauya. A hankali kuma kamar mai ciwon baki ya ce, "Amma har abada ba zan taɓa faɗa wa kowa ba. Sai dai ba zan iya yafe shi ba. Ki yi haƙuri." Ya juya ya fita. Kamar wacce aka tsiyaye wa jinin jiki haka fuskar Karima ta koma. Ta yi ta kallon ƙofar da ya fice. Tana jin wani abu yana sauka tun daga kanta har zuwa ƙafafunta. Amma da ta duba sai ta ga babu komai, babu abin da ke zuba. Ta kalli Ummu Sulaim, amma sai ta kasa ce mata komai. Sai kallon kawai kamar yadda ita ma take kallonta. Kamar yadda ta ce za ta tafi, kwana ɗaya kawai ta ƙara a gidan ta tafi. Doye da Malam Bello da Mama suka yi ta tausarta akan ta zauna, ta ƙi. Ta kawo musu hujjojinta da dalilinta da yasa take son ta tafi ɗin, kamar yadda su ma suka kawo mata nasu. Wannan yasa suka haƙura suka bar ta ta tafi, bayan ya sa Habibu ya bata kuɗaɗe masu ɗan kauri. Duk da shi ɗin ma ƙin karɓa ta yi a farko, sai da ta garan Malam Bello ya ɓaci. Ta tafi ba don taso ba, ta tafi ta bar ‘ya'yanta a karo na biyu, sai dan tana ganin tafiyar ta ita ce za ta kawo musu farin ciki da ta zo ta same su a cikinsa. Ta zaɓi sadaukar da nata farin cikin a kan nasu, ta zaɓi su ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki, ita ta ƙarasa tata rayuwar cikin ƙunci da baƙin cikin rashin su. Kusan duk wani shiri, Nafi ta gama shi dangane da komawa ta gidan Fahad. Komai da bata da shi ta sayi abinta ta adana, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Su ɗin ma ta bari sai ta amshi sauran kuɗaɗenta a wurin Malam Jibo sai ta ƙarasa. Don ita a wautarta ba za ta tare da komai a gidan Malam Jibo ba. Saura kwana 2 ɗaurin aure, Malam Jibo ya kira ta a waya akan yana son ganin ta. Ba ta ƙi ba, ta shirya ta tafi ba tare da Umma ta san inda ta nufa ba. Da yake da niƙab ta je, dan babu wanda ya ga fuskar ta har shi ɗin. Bai san ita bace sai da ya yaye niƙab ɗin. Ya yi dariya, ya ce, "Ba saja aka yi min kenan?" Nafi ta ce, "Ashe da sauranka a duban ma, tunda baka san wace ce a cikin niƙab ba. Ani na ɗauka har abin da ke cikin uwa ma kana iya gani Malam Jibo." Ya ce, "Kina inkari akan aikinmu ne?" Nafi ta taɓe baki, ta ce, "Ƙwarai kuwa, tun da gashi baka san fuskar wace ce a cikin niƙab ba, bayan ga ni zaune a gabanka." Malam Jibo ya ce, "Muna iya ganin har abin da ya fi ɗan da yake cikin uwarsa, amma sai da amincewar Allah. Wani abin ana yaye mana mu gani, wani kuma duk yadda za mu so ganin ba mu isa mu gan shi ba.
Saboda ba a ba mu damar ganinsa ba. Nafi ta taɓe baki. Wanda ba ku gani ba sai ku shirara mutum ƙarya a kansa kenan? Malam Jibo ya dariya sosai yana kallon ta, sannan ya ce, yarinya na yau da shirin gasa mun magana kika zo gidan nan kenan. Nafi ta yi shiru kawai, sai kuma ta ce, Allah ya sa dai lafiya wannan kira na gaggawa. Ya gyara zama yana kallon ta, ya ce, magana ce akan inda zaki zauna. Akwai gidana da ke cikin hayin banki. Sabo ne. Da 'yan haya zan sa, to kuma sai na yi tunanin kamar zaki fi son can. Tunda shi zaman mace ɗaya ne. Nafi ta juya idanu tana yamutsa fuska. Ni da zan yi kwana 7 kacal in ƙara gaba, zaɓin na menene? Duk inda kaga ya fiye maka a wurina daidai ne, dan ni ko kayana ma ba zan tare da su ba. Malam Jibo ya tsaye da idanunsa a kanta kamar mai karantar ta, sai kuma ya ɗauke yana murmushi, sannan ya ce, yadda duk kike so hakan za a yi. Malam Jibo ya tsaye da idanunsa a kanta kamar mai karantar ta, sai kuma ya ɗauke yana murmushi, sannan ya ce, duk yadda kike so hakan zaki, ni ma kuma kin ga kin sama min sauƙi ai, saboda ɗaukar kaya ma wani aiki ne babba. Za ki iya tafiya saboda kin ga ana jira na. Ya sa hannu a aljihu ya zaro 2,000 ya miƙa mata. Amshi ki hau Napep, ki ɗauki drop ke kaɗai, har gida, kin san ina da kishin iyalina. Ta buɗe ido tana kallonsa, sai kuma ta yi murmushi, iyali dai. Tab, iyalinka suna cikin gidanka. Bari faɗa ma kar mala'iku su amsa. Shi ma ya yi murmushi, ya ce, ai sun ma amsa Hajiya Nafisa. Daga lokacin da aka ɗaura miki aure da ni, ai kin zama iyalina. Ko da na kwana ɗaya ne kuwa. Nafi ta taɓe baki ta juya ta fita ba tare da ta kuma cewa komai ba. Har shi ma ya bi ta da kallo yana dariya har ta fice. Kamar yadda Nafi ta buƙata daga Malam Jibo, ba ta so a yi wata gayya wurin ɗaurin aure, ita ta fi so ma a yi a sirrance. Hakan kuwa aka yi, don kusan a sirrancen aka yi komai. A gida kuma dama ita ce ke kiɗanta ke rawarta, tunda bata sanya kowa a cikin hidimarta ba. Da haka babu wanda ya san da auren nata, sai shaƙiƙanta. Su ma kuma ta ce musu ba taro za a yi ba, kar ma wanda ya zo. Da haka babu wanda ya zo ɗin, sai ita kaɗai ke ta hidimarta kamar mayya. Ɗaukar ta ma cewa ta yi aiko da mota ɗaya da la'asar a ɗauke ta. Sai dai kafin la'asar ɗin kuma ta ɗaga waya ta kira shi. A aiko da motar da za ta kwashi kaya kawai, na ga kamar za a sa min ido na rashin tarewa da kaya. Sai kuma ta kira Abida. Wai malama ba za ki zo ba ne na ji ki shiru har yanzu? Abida ta buɗe ido. Ke fa kika ce ba kya buƙatar kowa ya zo, ko kin manta ne? Nafi ta ce, kin ji na faɗa miki hakan da bakina? Abida ta ce, to tunda kika faɗa su Anta Amina ai kuwa kaman kin faɗa min ne. Ni dai ki shirya ki taho yanzu, saboda za a tafi da kaya ne gaba ɗaya. Kuma ba masu shirya su. Abida ta ce, aucewa zaki ga dalili. To ni dai yanzu Umar ya riga ya fita, sai dai in kira shi. In ya banni zaki gani, in kuma bai bari ba to kya kira wasu. Sosai gidan yayi kyau. Ƙarami ne, sai dai zaman mace ɗaya. Self content ne guda ɗaya babba, sai single room a tsakar gida, da kuma toilet a tsakar gidan. Sai ma ya hutar da su, domin maza ya sa suka shirya komai a ɗakin, kuma suka share ko'ina. Da daddare kuma sai gashi ya zo kamar wani ango da kazarsa da kuma drinks. Sai dai ita bai same ta kamar yadda ake samun kowace amarya a ranar farko a gidan aurenta ba, ko da kuwa bazawara ce. Rashe-rashe ya same ta a gadonta tana ta share baccinta. Ya yi tsaye a kanta yana ƙare mata kallo tun daga tsakiyar kanta har zuwa tafin ƙafarta. Tun daga ranar da ya keɓe da Nafi, ya ji san ba zai iya barinta ba. Ya bibiyi mata da dama, ya kuma san mata mabambanta. Duk da diri da zubinta bai masa ba, amma yanayinta ya masa sosai. Wannan ya sa ya ta amfani da kwaɗaituwar biyan buƙatarta, shi ma ya ta biyan nasa buƙatar a kanta. Sai kuma gashi abin da ya ta zaman jira ya samu daga matansa, ashe ba daga matansa zai samu ba, daga ita ne. Da haka tun a wancan ranar ya yanke shawarar aurenta, domin yana tsammanin samun wasu hasken taurarin daga gare ta. Wannan kenan. Ya ƙarasa gefen gadon ya zauna, sannan ya kai hannunsa ya taɓa ta. Ganin bata motsa ba sai ya jijjiga ta kaɗan. Ta buɗe idanunta da suka yi ja saboda baccin da ya kwashe ta. A daidai wannan lokacin mafarki take da Fahad, wanda dama hakan ya zame mata jiki. Da haka tana buɗe idonta, cikin magagin baccin ta ga kamar Fahad ɗin ne zaune a gabanta yana mata murmushi. Cikin rufewar ido ta ja jikinta ta rungume shi tana surutai. Shi ko Malam Jibo abin nema ya samu. Dama kuma ran shi ya biya saboda irin kwanciyar da ya same ta tayi, da kuma irin shigar da ke jikinta. Da sauri shi ma ya rungume ta, ya shiga shafa ta. Sai kuma ya ɗago ta da sauri ya haɗe bakinsa ya fara tsotsa kamar maye. A gurguje ta fito toilet ɗaure da tawul, ganin yadda lokaci ya tafi bata sani ba. Ta zauna a gaban madubi ta jawo lotion ɗinta ta shafa, sannan ta ɗauko special face cream ɗinta na Dr. Basma. Ta shafa, sannan ta fesa turarurruka daban-daban.
Ta tashi tana taka a hankali saboda baccin har lokacin bai sake ta ba. Ta buɗe drawer kayanta tana duba kayan da za ta sa. Saboda yanayin yadda take jin jikin nata, ya sa ta ɗauko wani black three-quarter wando, sai kuma ta ɗauko red half vest ta sa ba tare da ta sa komai a ciki ba. Sai da ta je gaban madubi ta kalli kanta, sai ta kuma tsaya tana kallon kanta. Kayan sun yi wani irin kwanta a jikinta, sun fito da shape ɗinta sosai. Ga ƙirjinta ya cika fam kamar ta sa bra. Ta yi murmushi kawai tana girgiza kanta, don ta san yau akwai rigima. A lokacin kuma ta ji buɗe gate ɗinsa, don haka ta ɗauko red lipstick ɗinta ta shafa a kan leɓenta. Ta kuma fesa turare a jikin kayan jikinta, ta ɗauki wayarta sannan ta fita. Da yake tafiya take a hankali kamar ba ta so, ya sa Fahad ɗin ya riga ta shigowa. Alamun gajiya sosai ya bayyana a tattare da shi, sai suka haɗa a tsakiyar falon. Idanunsa suna yawo a kowane lungu da saƙo da ke jikinta, ita ɗin ma shi take kallo. Tana lura da yadda damuwa da gajiyar tasa suke ɓacewa a hankali. Sai ta ƙarasa sannan ta shige jikinsa gaba ɗaya. Suna zaune bayan ya yi wanka, abinci suke ci, amma rabi ba abincin ake ci ba. Da kyar aka samu aka kammala, sannan ya ce, "Come here." Babu musu ta je jikinsa kan cinyarsa ta zauna, inda ta san nan yake so ɗin ta zauna. Sai kuma ta sa hannunta ɗaya ta sakalo wuyansa, tana niyyar kwanciya, ya riƙe ta ce, "Ba kwanciya ba, zama zaki in ta kallon ki. In ta kallon kayan alatuna." Ya faɗi yana shafo ƙirjinta. Sai ka sauke numfashi a tare. A hankali ta ce, "Ka takura musu da yawa fa." Ya ɗan ɓata fuska yana faɗin, "Ni ne ma na takura musu ko su ne suka takura min? Sun hana ni sakat, ba su da aiki kullum sai su ta tsone min ido. Faɗa min, wai me sirrin ne? Na ga kullum ƙara fushi suke, kamar ana zuba musu yeast." Nabila da ke ɗan limshe ido ta juya idanun nata tana kallon sa, ta ce, "Kullum sai ka tambaya, ni kuma kullum sai na baka amsa, amma yau sai ka biya kafin in faɗa." Fahad ya sa hannu ya fara ƙoƙarin zame half vest ɗin da ke jikinta, ita kuma ta riƙe hannunsa cikin marairaicewa, ta ce, "Haba mana hubby." Shi ma sai ya riƙe nata hannun, yana kallon cikin idanunta da idanunsa da suka koma kamar na mai jin bacci. Ya ce, "Kallo kawai zan yi fa, babu abin da zan musu." Sai ta sakar masa hannun, duk da ta san magana tashi iya leɓensa ne, ba ma lallai ya san ya faɗa ɗin ba. Sai da ya yadda yake so, bata hana shi ba, duk da bata so da gaske, saboda yanayin yadda take jin jikinta, amma ta yi ta daurewa, duk da bata taya shi ba, shi ne ya kiɗansa ya rawarsa. A hankali ya ce, "Ki ta siya baby, kar ki daina, ina son abin nan sosai, kuma ke ma kin san komai da komai ina so, da wannan ma baby." Ya faɗa yana shafa hips ɗinta, waɗanda suka ɗan ƙara fashewa, suka buɗe. Nabila ta ce, "Menene zan ta siya?" Ya ce, "Abin da kike sha suke ta ƙara girma mana." "Au, ashe ka sani kake ƙara tambaya ta? Ai ni ko baka ce ba ma, ni da kayan Dr. Basma ai mun ƙulla kuma, musamman ma sabayarta, sabulun wanke fuskarta, ai ni sai rai da rai." Fahad ya ce, "To da kyau." Sai kuma ya shafa fuskarta mai laushi ya ce, "Allah kin zama ‘yar gayu, kalli fa fuskar ki baby, ta zama ta ‘yan jarirai." Da ya murmushi ta ce, "Ai duk sirrin na wurin Dr. Basma, kuma kullum sai ka tambaya, amma daga yau ba zan kuma faɗa maka ba." Ya shafo hips ɗinta yana faɗin, "Har sirrin wannan ɗin da daɗin da ya ƙara, duk yana wurinta? To daga yau dole in dinga sa matan nan a sujjada ta, saboda ta mai da ni ɗan gata ɗan lele." Bata ba shi amsa ba, sai kwantar da kanta da ta yi akan dokin wuyansa, ta yi lamo tana lamshe ido. Ya bi ta da kallo na wasu ‘yan sakanni, sai kuma ya sa hannunsa ya ɗago fuskar tata. Sai ta fara ƙoƙarin mayarwa, shi kuma ya hana. Fuskarsa ta yi kusanci sosai har suna shaƙar numfashin juna. Ya shafa fuskar tata yana kallon cikin idanunta. Ya ce, "Wannan kwanciyar dai lafiya kuwa? Ko ba kya jin daɗi ne? Faɗa min." Nabila ta yamutsa fuska tana ƙoƙarin mayar da kan nata akan wuyansa, shi kuma ya hana. Sai ta fara kukan shagwaɓa. "Ni dai ka rabu da ni na kwanta, bacci zan yi." "Ba lokacin baccinki ba ne yanzu, sannan jikinki ma akwai alamun zazzaɓi. Faɗa min gaskiya, ba ki da lafiya ne? Ba zan bari a miki allura ba in kin faɗa min gaskiya." A hankali ta ce, "Ka yi alƙawari?" Ya gyaɗa mata kai. "Ba wani ciwo ba ne, zazzaɓi ne da yamman na ya rufe ni, kuma na sha magani." "To Allah ya sauƙaƙa, amma in dai har gobe bai sake ki ba, za mu je asibiti." Bata ce mishi komai ba ta koma ta kwanta, shi kuma ya sa hannayensa duka biyu ya zagaye ta da su. Washe gari bata tashi da zazzaɓin ba, amma Fahad yana tafiya kasuwa kamar wanda yake jira. Zazzaɓin ya rufe ta sosai. Dan tana dauriya tana basarwa, har dai dolenta ta bar aikin da take yi ta je ta kwanta ta rufa. Tana rufa kuwa kamar ta shiga ruwan sanyi. Sai kuma mara ta fara ciwo, ita ma da kaɗan kaɗan, har dai ta ga babu sarki sai Allah, ta jawo wayarta ta kira Fahad.
Dama zaune yake ya gagara taɓuka komai, jikinsa duk ya yi sanyi, kuma ya rasa me ya sa shi wannan sanyin jikin, sai ga kiranta. Ya ɗauki waya yana kallon sunanta da yake yawo akan sikirin ɗin, sai kuma ya ɗauka da sauri. Kukanta ya soma dukan kunnensa, don haka kafin ma ta ce komai ya miƙe da sauri, ya kama hanyar ficewa saboda ya san definitely akwai matsala, tunda dama ya ji hakan a jikinsa. Gwajin farko da aka yi aka tabbatar masa da shiga ciki a jikinta na sati 4. Farko duk ba su fahimci me take nufi ba, sai da ta kuma maimaita masa tana dariyar shock ɗin da ta fahimci duk sun shiga. Fahad ya miƙe da sauri idanunsa akan Dr. Basma, sai kuma ya koma ya zauna. Sai kuma suka ga ya ƙara miƙewa, sannan ya sunkuci Nabila gaba ɗayanta ya ɗaga ta sama, sai kuma ya sauke ta ya jawo ta jikinsa da ƙarfi ya rungume. Ƙwarai, Allahn kenan, mai kyauta a san da ya so, ya baka ya daɗa ma, ya ma gagarumar kyautar da zaka rasa inda zaka tsoma rayuwarka. To Allah ya sa mu dace da babban rabo. Wai na ce ba, yayin da Nabila ke da ciki, kowane hali Nafisa take ciki da Malam Jibo? To ko su ma dai an samu rabon ne na biyu, tunda an samu na ɗaya. To mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.